Sabon yaƙin kasuwanci ya ɓarke a tsakanin Amurka da Kanada. Iran ta yi ƙwaƙƙwaran kashedi ga ƙasashen da za su goyi bayan shirin Amurka na shaƙe tattalin arzikinta. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.9 ta afku a kusa da birnin Tokyo, fadar gwamnatin Japan. Firaministan Kanada Mark Carney ya sanar da ɗaukar waɗansu matakan ramuwar gayya kan kayayyakin Amurka bayan ya ƙi amincewa da abin da ya kira mummunar yarjejeniyar kasuwanci da Washington ta gabatar. Sai dai nan take Amurkar ta yi barazanar ɗaukar ƙarin waɗansu matakai. Matakan na Kanada za su shafi farin ƙarfe da kayayyaki dangin su madara da masana'antar buga takarda da injinan noma gami da kayayyakin lantarki. Kuma za su fara aiki ne daga ranar 8 ga watan Satumba da ke tafe, kamar yadda Carney ya bayyana a wani taron manema labarai. Firaministan ya ce adadin ƙarin harajin da Kanada za ta ƙaƙaba zai zo daidai da harajin kwastam ɗin da Amurka ta fara aiwatarwa a jiya Asabar kan kayayyakin ƙasarta da darajarsu ta kai kusan dala biliyan 20, ciki har da siminti da sandunan wasan hoke. Jim kaɗan bayan wannan sanarwa, babban mai shiga tsakani na Amurka, Jamieson Greer, ya shaida wa gidan talabijin na Fox News cewa Washington za ta mayar wa Kanada da martani, amma bai yi cikakken bayani game da sabbin matakan ba. Sannan ya kuma ce babu wani sabon zagayen tattaunawa da ƙasashen biyu makwabta suka tsare yi a nan gaba. Sakataren Majalisar Ƙoli ta Tsaron Iran Mohsen Rezai ya yi gargaɗin cewa duk ƙasar da ta yi kuskuren shiga cikin jerin ƙasashen da za su biye wa Amurka wajen shaƙe wuyan tattalin arzikin ƙasarsa, za a ɗauke su a matsayin maƙiya kuma abokan gaba. Mohsen Reza ya yi wannan wato furuci ne a gidan talabijin ɗin Iran a daren jiya Asabar, jim kaɗan bayan da Amurka ta sanar da ƙara tsaurar takunkuman tattalin arziki a kan ƙasar da nufin yi wa gwamnatin Iran matsin lamba. Rezai ya ce Iran na kira ga dukkan ƙasashen da ke makwabtaka da ita da sauran ƙasashen duniya da su guji shiga cikin abin da ya kira yaƙin tattalin arziki da Amurka ke wa ƙasarsa. Sannan ya yi gargaɗin cewa idan ƙasashen da abin ya shafa suka ƙi nisanta kansu daga Amurka, Iran za ta ɗauki matakai da za su cutar da muradunsu. Sakataren Majalisar Kolin ta Tsaron Iran ya ce kawo yanzu Iran ba ta kai hari kan wani muhimmin abin da ya shafi tattalin arzikin Amurka ba, domin har yanzu hare-harenta na takaita ne kawai kan sansanonin soji. Sai dai ya yi barazanar cewa idan har Amurka ta ƙaƙaba wa Iran takunkumin tattalin arziki, Iran ɗin za ta kai hari kan kamfanonin Amurka da na mai da sauran harkokin tattalin arziki da ke kusa da ƙasar da kuma wasu wurare. Reza ya kuma yi gargaɗin cewa idan shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauki wani mataki a kan Iran, to ba shakka faɗa a tsakanin ƙasashen biyu zai yi munin da ba a taɓa gani ba. Girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.9 ta afku a yankunan da ke kewaye da birnin Tokyo, fadar gwamnatin Japan, a safiyar yau Lahadi, inda mutane 37 suka samu raunuka, a cewar hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar. Hukumar kula da yanayi ta Japan ta ce girgizar ƙasar ta afku ne a cikin dare a yankin kudancin lardin Ibaraki da misalin ƙarfe 2 na dare agogon ƙasar. Kuma ta kawo cikas ga zirga-zirgar jiragen ƙasa a safiyar Lahadin nan, kamar yadda kamfanin sufurin jiragen ƙasa na gabashin ƙasar ya bayyana. Hukumar kula da yanayi ta Japan ɗin ta yi gargaɗi game da yiwuwar samun zabtarewar ƙasa a yankin saboda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka samu a yankin a yammacin jiya Asabar. Sannan ƙarfin girgizar ƙasar ya kai zurfin kilomita 68 a ƙarƙashin ƙasa. Haka zalika, hukumar ta kuma yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar a ƙara samun ƙarin waɗansu manyan girgizar ƙasa da za su biyo baya a cikin kwanaki masu zuwa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnan jihar Sinaloa ta Mexico, Ruben Rocha Moya, wanda Amurka ke nema bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi, ya sanar da cewa a jiya Asabar zai sake ficewa daga mukaminsa bayan da gwamnatin ƙasar ta soki yadda ya koma bakin aiki ba zato ba tsammani. Mocha Moya, da ke zama ɗan majalisar Morena mai mulkin Mexico, ya wallafa wani saƙo a shafin X inda ya nemi majalisar dokokin jihar da ta bashi izinin hutun wucin gadi da ba a ƙayyade ba wanda zai iya wuce kwanaki 30. Da wato ɗan siyasar mai shekaru 77 ya kasance gwamnan Sinaloa da ke arewa maso yammacin Mexico tun a shekarar 2021.
Kuma ya fara ƙauracewa aikinsa ne a ranar 1 ga watan Mayun 2026 bayan da ofishin mai gabatar da ƙara na birnin New York ya nemi a kama shi tare da miƙa shi ga Amurka domin fuskantar shari'a. Ana sa ran kusan mutane 10,000 za su fito zanga-zanga a ranar Lahadin nan a Sweden domin neman ƙarin matakan kare muhalli, a cewar 'yan sanda da masu shirya zanga-zangar, yayin da ya rage ƙasa da wata guda kafin babban zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar, inda batun sauyin yanayi ke cikin abubuwan da masu kaɗa ƙuri'a suka fi mayar da hankali a kansu. Fiye da ƙungiyoyi 200 masu zaman kansu da ƙungiyoyin farar hula ne za su halarci tattakin kwanaki kaɗan kafin zaɓen da aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Satumba, inda ƙuri'un ra'ayin jama'a ke nuna cewa ƙawancen jam'iyyu masu mulki na fuskantar koma baya. Wani binciken jin ra'ayin jama'a da Verian da gidan talabijin wato na Verian da gidan talabijin na SVT ya wallafa a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ya nuna cewa kashi 37 cikin 100 na waɗanda aka tambaya sun ce muhalli shine babban abin da suka fi bawa muhimmanci gabanin zaɓen. Da dama dai daga cikin al'ummar Sweden na sukar yadda gwamnatin ƙasar ƙarƙashin Ulf Kristersson ke aiwatar da manufofin sauyin yanayi, duba da yadda take ba da fifiko akan wasu batutuwa na daban. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a dakace zango na gaba.
DW sharhunan bayan labarai.
A cikin sharhunan bayan labaran, za ji cewar a Nijar amfanin gona a jihar Damagaran a cikin wasu yankuna na karkara yana fuskantar barazana saboda ɓullar tsuntsaye akan cimakar da ba a girbe ba. A Najeriya, hukumar Hizba ta jihar Kano da ke a arewacin ƙasar ta yi ƙarin haske kan cece kucen da ya biyo bayan auren gata da ta yi wa maza da mata kusan 3,000. Rayuwar baƙin haure a Ceuta na ƙasar Spaniya na cikin wani mawuyacin hali, sakamakon yadda wasu ɗaruruwan yara da matasa ke ci gaba da yin rayuwa a kan tituna. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin na sharhunan bayan labarai ya kumsa. Amma da farko za mu soma da tarayyar Najeriya. Hukumar Hisba ta jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya ta yi ƙarin haske kan cece kucen da ya biyo bayan auren gata da ta yi wa maza da mata kusan 3,000 a ƙarƙashin kulawar gwamnati a baya-bayan nan. A ziyarar da ya kawo a sashen Hausa na DW, shugaban hukumar ta Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi watsi da zarge-zargen lalata kuɗin gwamnati akan wannan aure da aka yi. Ya kuma bayyana haka ne a cikin hirarsu da Zaharaddin Umar Dutsen Kura.
Shi mai girma gwamna ya ɗau alkawari lokacin da yake kamfen cewa waɗanda suke da buƙatan a taimaka musu in auren su ya taso, zai taimaka musu. Wannan abin farin ciki ne wanda kusan mutum miliyan 1 suka yi farin ciki. To ya muka samu mutum miliyan 1? Don kowa baya cikin wannan, ko ya yi farin ciki ko bai ba, wannan miliyan 1 ake so a faranta marai. To yanzu angon nan akalla yana da uwa da uba, yana da abokai akalla mutum 10. Wannan abokai guda 10 za su yi farin ciki da wannan abin da aka wa ango. Dangin babansa za su yi farin ciki, dangin babansa za su yi farin ciki.
Ta haka ne kuka samu cewa mutum miliyan 1 duk sun
Yawwa, in ka lissafa ka fito da ango.
Mutane nawa ne kuka yi ma'auren gatan nan?
Idan aka wa mutum 1,500, kowa akalla a cikin danginsa an faranta wa mutum 100 ko mutum 200. Waɗannan mutum 200 da aka zo aka taimaka wa babansu ko aka taimaka abokinsu ko ƙawayen da aka taimaka wa ƙawarsu, ai za su yi farin ciki. Shi yasa ka ga duk Kano ta ɗauki farin ciki, 44 local government duka gaba ɗaya farin ciki ake, ana murna saboda an taimaka musu, an yaye musu nauyi. Yanzu wannan kuɗin da gwamna ya bayar, 1.5 biliyan, wato miliyan 1,500,000, kowane ango da amarya abin da aka kashe musu miliyan 1 tak. Miliyan 1 nan kuma kayayyakin da aka sai musu gaba ɗaya da walima da komai 800,000, sannan aka saka musu 200,000 a cikin akawun ɗinsu. Ka gaya mun.
Ango aka sanya ma koko
Amarya ake sawa ai, tunda dama ita ake bawa sadaki kuma ita ake bawa jari. Shi kuma dama ai ba za a yi masa aure ba sai yana da sana'a.
A babban abin da ke tadawa mutane hankali shine A'a, kun aurar, an ɗauki hoto, an ji daɗi, an yi aure, amma abin da zai biyo baya, mutane suna cewa kun aurar da mutane 1,500 waɗanda ba su da aiki, wani ƙari ya yi ma biye da sana'ar komai, amma kun ƙara masa, kun ba shi mata.
Ba sa son aure? Shi ya ce baya da sana'a?
Haka ake cewa.
To masu cewa daban.
To misali
Abin da yake so in gaya maka, ai fom mun yi kwamiti guda shida. Kwamitin farko sunansa kwamitin raba fom 44 local governments. Idan ka zo kai apply, ka ce ina buƙata a taimake ni zan yi aure, Sai a baka fom mai tambayoyi sun kai 30. Sunana, unguwata, local government ɗina, iyayena, sana'ata, abokaina, na taɓa yin aure ko ban taɓa yi ba, ina da ya ko ba ni da su, wace sana'a nake yi, nawa ne yake shigo min, duk a jikin wannan fom ɗin akwai. Da shaida na mutane za su baka shaida cewa wannan abin da ka cike da gaske kake. To za mu yan hizban mu suna nan 20,000 ne suke aiki a Kano. Za su bi su je su tabbatar wannan abin da ka cike gaskiya ne. Idan aka tabbata abin da ka ce ba gaskiya ba ne, sai a cire ka.
Kuma wasu suna cewa nan da wata 9 bayan ɗaura auren nan za a sake taro haka su malam gwamna ya samar da rago kuma da za a yi wannan, don ana tsoron ma waɗannan mazajen ko ragon ma ba za su yi.
Kaje yana faɗan haka dama. Yanzu misali, ai mun kawo waɗanda suka yi auren a baya. Ha akwai wanda yanzu ya kai shekara 15 kuma moriyar wannan auren ne. Ranar ma da aka yi wannan auren sai da muka kawo gwamna wanda auren yana nan har sun haifi 'ya'ya, suna da familinsu, suna da gidansu, suna da kaza. Ko kuma yanzu wanda suka yi apply, Malam Zaharaddin, kai da kake cewa wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Yanzu da muka buɗe cewa a yi apply next, ka san mutane ne yanzu suka kawo sun fi mutum 10,000
da suke son.
Suke so. So da abinda mutane suke so wanda bai saba shari'a ba, bai saba hankali ba, shi ake musu, shi ne demokuraɗiyya ne.
Malam, menene saƙonka ga mutanen da suke nuna fargaba da shi auren gata ɗin nan da kuka yi?
Babu ma wanda yake nuna fargaba, babu shi ko mutum Comment section ai shiririta ne.
Suna nan a comment section, malam.
Ni ma na ga ran shiga comment section in ce wannan hirar da kuka yi duk ma bata dace.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan, shugaban hukumar Hisba na Kano, Najeriya. To daga tarayyar Najeriya sai makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda a Damagaram manoma ke cikin wani hali na zaman zulumi a wasu yankuna na karkara bayan da tsuntsaye suka yi wa amfanin gona da ba a girbe ba darar mikiya, wanda har yanzu an gaza magance matsalar. Wakilinmu Larwana Malam Hame ya aiko mana da ƙarin bayani.
Manoman wasu garuruwan ƙananan hukumomin Guna da Kolaram ne dai da ke cikin gundumar Murya wannan matsala ta mamayar tsuntsaye da ke zaman babbar barazana ga manoma da amfanin gona ta shafa a daidai lokacin da cimakar damana ta kama hanyar nuna, musamman gero da ke zaman jigo abin dogaro ga mazauna karkara. Sani Dogo na zangon Hammado na daga cikin manoman da suka fara bayyana fargabansu game da ɓullar tsuntsayen.
Gaskiya tsuntsayen nan suna ba mu tsoro.
Ya ce gaskiya tsuntsayen nan suna ba mu tsoro, su taso daga kudancinmu su nufi arewa, akwai wani kiri su je can su yi barna, su dawo kudu makwanarsu. Arewacinmu inda ke da kwai kiri suna yin barna, mu wajen mu geran bai kai ga nuna ba, amma muna tsoro, muna dai haɗuwa a masallatai muna addu'o'i.
Masallaci muna yin addu'o'i.
To amma ga mai martaba Musa Mato Sarkin Guna, daga samun rahotannin bullar tsuntsayen suka umarci talakawa su tashi da roƙon Allah tun kafin a je ko ina.
Tabbas an samu.
Ya ce tabbas an samu ɓullar wannan tsuntsaye wanda muke iyaka da su, mu farka daga kwana a yi ta roƙon Allah, domin makwabcinka in gemunsa ya kama da wuta to sai ka sa naka ruwa kai ma.
Ka zuba naka ruwa kai ma.
Sani Umaru da ke zaman tsofan magajin garin Guna cewa ya yi mutanen garuruwa da dama ne ke cikin damuwa game da ɓullar waɗannan tsuntsaye, inda ma ya ce tsuntsayen idan duhu ya shiga suna fakewa cikin fadama kafin safiya ta yi su fantsama cikin gonakin manoma.
Mutane na garuruwa da dama sun gaya mini.
Ya ce mutanen garuruwa da dama sun sanar da shi abin yana damun su. Ya ce inda dai damanar tafi zama iyakarmu da karamar hukumar Kolaram daga wajen Ifadala zuwa Guna zuwa Barago, nan ne inda abin ya fi tsamari. Shi tsuntsu dai ga al'ada inda akwai kiri yana zuwa. To amma wannan karan tsuntsayen ne suka yi yawa sosai, ba irin yadda aka saba ganin su ba.
Ba irin yadda aka saba ganin su ba.
Ganin yadda wannan matsala ta shafi wasu daga cikin manoman zangon Hammado, na ji ta bakin wakiltaccen karamar hukumar Kolaram Kyaftan Hassan Hammani don jin matakin da za su ɗauka tare da hukumar gidan gona da ma'aikatar kashe kwari.
A zan kina na wani.
Ya ce tuni jami'in gidan gonarmu na karamar hukumar Kolaram ya je ya gani, in dai ba an gano inda tsuntsayen suke kwana ba, to abin zai wuya a haka da suke wucewa, domin ba sa sauka bisa cimaka a yankinmu, barantana a feshe gonakin. A yanzu dai ana bibiyar tsuntsayen a gano inda suke kwana da inda suke ɓanna, sai a ɗauki matakan ba sani ba sabo.
Kwana ina suke banna.
A yanzu haka dai hankulan manoma da al'umma sun karkata ga hukumomi game da matakin da za su ɗauka na kandagarkin bazuwar matsalar. Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To a can yankin Gayya da ke yammacin ƙasar ta Nijar, matsalar cin zarafin yara ƙanƙana ne, musamman ma fyaɗe da lalata da yaran mata har ma da maza Ya zama abin damuwa a tsakanin al'umma, abin da ya sa 'yan fafutuka da al'ummar yankin ke yin kira ga gwamnatin da ta ƙara azama wajen hukunta masu aikata irin waɗannan laifuka. Wakiliyarmu Ramatu Isa Wanke ta aiko mana da wannan rahoton.
A cikin wannan shekaran dai an samu ƙananan yara da dama waɗanda sun fuskanci cin zarafi, ciki har da yarinya 'yar shekara 5 kacal. Mamman Kabiru Abdu, jami'i a ma'aikatar nan mai kula da inganta rayuwar mata da kare hakkin yara ƙanana, ya ce sha'anin cin zarafin yara a nan Gaya ya kasu kashi-kashi.
Kinga akwai wanda ya shahi kamar musgunawa da ake ma yara ta fuskar mugun bugu ko kuma mugun ba'a ko mugun magana dangance ga shi yaro, ko ka ɗauki wani abu wanda ya yi ƙarfin jikin shi ka buge shi da shi, ko kuma ka ƙona jikin shi. Akwai musgunawa ta rashin kula wadda ita ma ta fi zama ruwan dare gama duniya a wannan ƙasa tamu ta Nijar, kuma musamman a wannan gunduma tamu ta Gaya. Yau akwai musgunawa wadda muke fuskanta ta lalata yara ƙanana ta hanyar yin mugun aiki da su ko kuma musu yaɗe. Yawanci muna fuskantar wannan, shi ma wani ɓangare ne na musguna da ake ma yaro wanda yana da illa ga rayuwar yara, musamman ɗiya mata, duk da yanzu mun fara samun har ɗiya maza ƙanƙana an samu wanda suka musu wannan iftila'i.
Mafi yawan masu aikata wannan ɗabi'un marasa kyau ba baƙi ba ne, mutane ne na kusa da iyali ko kuma makwabtan wanda hanka sani. Malam Umaru, ɗaya daga cikin magidanta mazauna a garin Gaya, ya ce akwai buƙatar iyaye su saka ido sosai akan 'ya'yansu.
Saboda haka iyaye su kula da 'ya'yansu maza ko mata, su san inda suke zuwa, da wa suke zama, ina suke zuwa, kuma su san da wa suke alaka. Ko ki bar diyarki makwabta a gidan wane ne ya tafi ko gidan wanki ne, kina gani ko kana gani ba wani abu ba ne. Wani lokacin abin ke zauwa da yadda baka zato ko yadda baki zato.
Kana wani lokaci a maimakon kai rahoto ga hukumomi, da yawa daga cikin mutanen suna ƙoƙarin rufe maganar saboda ganin yara ne ko kuma tsoron abun kunya. Asma'u Mummuni, 'yar jarida kuma uwar ɗiya, ta ce rashin tona asirin masu laifi babban kuskure ne.
Wannan illa ne sosai. Yanzu a yi ma ɗiyanka fade, sai ka gani uwaye sun zo sun zauna da shi, sai a tai a taru bayan an illata miki ɗiya. Lokacin nan ne mutane za su taru su ke bari a tai a ga wane, su tai su yi miki lallashi. Ki amsa ki zo ki zauna da shi, bayan kuma an yi miki illa, illar da ba za ki taba warkewa in ba ki niyya ba. Ɗiyan nan ita da kanta abubuwa da dama za su iya faruwa da ita.
To sai dai daga ƙarshe Mamman Kabiru Abdu ya ce ƙoƙarin da suke gayi na wayar da kan iyaye shine na farko su san da hakkokin yaran da ya rataya a kansu, kana su san da kowane laifi bai kamata a ɓoye shi ba. Wannan zai sa a samu al'umma masu inganci nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Ramatu Isa Wanke, DW Hausa, daga Gaya a jamhuriyar Niger.
Ɗaruruwan yara da matasa na ci gaba da kwarara a kan titunan Ceuta da ke Spaniya, bayan kwararar baƙin da aka samu a makonnin da suka gabata daga Morocco zuwa ƙasar ta Spaniya. Hauwa Sumaila na ɗauke da ƙarin bayani.
A wasu sassan Ceuta, wani birnin ƙasar Spain, musamman yankunan masana'antu, ana iya ganin ɗaruruwan yara da matasa suna rayuwa a kan tituna ba tare da matsugunni ko cikakkiyar kulawa ba. Daga cikinsu akwai ƙananan yara da suka shafe makonni suna jiran a ba su gurbi a cibiyoyin kula da ƙananan yara, amma kuma hukumomi na cewa cibiyoyin sun cika maƙil sakamakon yawan baƙin hauren da suka isa yankin. Halin da yaran ke ciki ya fi zama abin damuwa ga ƙananan 'yan mata. Wasu daga cikinsu na tsoron tafiya su kaɗai saboda barazanar cin zarafi. Wasu sun ce sun fuskanci cin zarafin tun bayan isar su yankin na Ceuta, yayin da wasu kuma suka san yaran da irin wannan lamarin ya shafa. Baya ga matsalar tsaro, yaran na fama da rashin muhimman abubuwa na rayuwa. A wasu wuraren da suke kwana babu banɗakuna, abin da ke tilasta masu zuwa filayen da ke kusa domin biyan buƙatarsu. Wasu na samun abinci sau ɗaya kacal a rana, sannan da dare su nemi inda za su kwanta a ƙasa. Hukumomi na nuna damuwa kan ƙaruwar cin zarafi mai nasaba da jinsi a yankin Ceuta. 'Yan sanda na binciken akalla ƙararraki 15 da ake zargin sun shafi cin zarafin mata da yara, yayin da ake fargabar cewa akwai wasu da dama da ba a kai rahotonsu ga hukumomi ba. Ma'aikatan lafiya a Ceuta ma sun ce a 'yan kwanakin nan sun kula da yara da ake zargin an ci zarafinsu, ciki har da wata yarinya 'yar shekara 12 da aka kai asibiti cikin firgici da kuka bayan da ake zargin an taɓa ta ta hanyar da bata dace ba.
A ƙarshen watan Yuli, kusan baƙin haure 90,000 ne suka tsallaka iyakar Spain ba tare da izini ba. Yawancinsu sun riga sun bar yankin, amma masana na ƙiyasin cewa har yanzu akwai ƙananan yara tsakanin 3,000 zuwa 5,000 a Ceuta. Hukumomin yankin sun ce yawan mutanen da suke buƙatar kulawa ya zarce ƙarfinsu matuƙa, lamarin da ya sa ba sa iya samar wa ƙananan yara cikakkiyar kulawa da kariya.